لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, albarkar cikin albarka da ranar Juma'a, yammacin Juma'a a watan Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wata albarka da duk wani alkhairi da kake saukarwa a wannan yini da wannan dare da muke fuskanta, Allah ka ba mu babban rabo. Allah ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa, a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, a wannan yini na ko yammaci na Juma'a, 2 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris shekara ta 2023. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya yassare mana wannan zama da halartar wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa alkhairan duniya da lahira, muna roƙonsa ya dada mu, ya dada ayyukanmu, ya raya mu rayuwa mai albarka, in ya tashi karɓar rayuwar ya karɓe mu a hali mafi kyau. Bari mu waiwayi tambaya ɗaya ko biyu a taƙaice kuma a gurguje. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi." Wa alaikum assalam. Malam, menene hukuncin masu cewa Allah ya ji kan mutum ba dan ya mutu ba? Hukuncin shine baka iya Hausa ba sosai. Allah a ce Allah ya ji kan wani ba dan ya mutu ba, magana ce ta Malam Bahaushe da yake yi, wacce asali ko so da yawa ana ambatanta ne lokacin da ake ambatan wata magana ko wani aiki da wani ya taɓa ambata, sai yanzu abin ya zama gaskiya. Misali, ai wane ya taɓa cewa kaza, Allah ya ji kan wane ba dan ya mutu ba, ai kaza. Ko kuma ba haka ba, kawai fira ce ake yi aka ambace shi, aka ambaci wani alkhairi. Galibi dai yana da positive connotation ne, ana ambatan shi ne akan alkhairi. Allah ya ji kan wani ba dan ya mutu ba, na ɗaya kenan. Na biyu, cewa ba dan ya mutu ba baya nufin in ya mutun kar Allah ya ji kanshi. A'a, Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, eh, saboda an riga an saba in aka ce Allah ya ji kanwa ne, to ana ɗauka ya bar duniya. To kai sai kake cewa Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, saboda wancan ƙararrawar da take kaɗawa a ƙwaƙwalwar Malam Bahaushe na cewa an ce Allah ya ji kanwa ne, ya rasu ne. To sai wani Malam Bahaushe ya ce, to Allah ya ji kanwa ne ba dan ya mutu ba, ma'ana rahimahullahu hayyan wa mayyitan, ko da yana da rai Allah ya ji kanshi, ko ya mutu dai Allah ya ji kanshi, amma wannan da nake magana akan shi bai mutum ba, amma dai Allah ya ji kanshi. Wannan shine a taƙaice. To kai ma Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, ya gafarta ma iyayenka da na alaran mato. Kai ma ka shiga, amin. Kai godiya. Da dukkan musulmai da Allah ya mana rahama, ya karɓi ibadojin mu, amin. Malam, dan Allah ka karanta wannan takardar akan kujeran tafsiri don na sami amin.
Ɗin bayan Allah. To ku jama'a, yana neman amin ɗinku. Malam, dan Allah a taya ni da, to ba tambaya ba ce kenan, a taya ni da addu'a Allah ya buɗe min ƙofofin arzikinsa. To ai gudun ma mun muna so. Ni ya kamata in fara addu'a nan ku ce amin. Allah ya buɗo mana ƙofofin arzikinsa da rahamarsa, ya azurta ni da aiki a babban waje. To ya kuma azurta mu da rahamarsa, ya sauƙaƙa mana hanyar yin aure, ko ya azurta mu da zuri'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Wassalamu alaikum. Amin. To ai duk mu ma muna buƙatar waɗannan abubuwan da ka ambata. Amma abu na farko shine Allah sa kar ka manta da mu ɗin idan ka samu babban wajen. Kuma ina baka shawara kafin yin addu'ar, ko da ƙaramin waje ya zo ka karɓa, ka gode ma Allah. Babu mamaki ƙaramin wajen shine tsanin da zaka taka ka kai babban waje. Da yawa daga cikin mutane sukan tsaya tsawon lokaci suna jiran wata dama ta aiki. Sai a language ɗin yanzu, a harshen yanzu, a ce sai ƙaramin waje ya samu, sai mutum ya ga kai, wannan ai ba wani amfani, nawa ne salarin, me zan amfana da shi? Sai ya ƙi karɓa. Bai sani ba akwai abubuwa kamar haka, babu mamaki. Wannan ƙaramin wajen an aiko masa da shi ne domin a jarraba shi a gani. Zai yi godiya ga Allah, la in shakartum la azidannakum, sai a yi masa ƙari. Akwai mutanen da na sani da yawa a rayuwar nan sun karɓi ƙananan aiki. A lokacin ba a tunanin irinsu za su karɓi wannan aikin, amma ba a fi shekara, shekara 2 ba sai da ƙaramin aikin ya zama musu tsani zuwa babban aiki. Na biyu, babu mamaki ba wai ta fannin godiya ga Allah ba ne ma abin zai fito. A'a, a ƙaramin aikin ne sai ka ci karo da wani tsani na alkhairi. Kila a ƙaramin ofis ɗin da kake, sai wani bawan Allah mutumin alkhairi wata buƙata ta kawo shi, sai kai masa kirki, shi kuma babban mutum ne. Sai Allah ya ƙaddara alkhairin ka ta sanadiyar shi, sai ka ganka a babban ofis. Amma inda ba din ka zo ƙaramin ba, ba za ka haɗu da wannan mutumin ba. Mun fahimta? Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyi da yawa wajen isar ma bawa da alkhairi a cikin rayuwarsa. Kuma sama da haka ma shine dole we must keep moving. Irin kana buƙatan ka ci gaba da rayuwa, tafiya a rayuwarka. In ka tsaya stagnant baka aiki yanzu, kamar ruwa ne wanda yake baya gudu misali, kaga ko Annabi sallallahu ya hana amfani da shi. So kai baka da salary, ko bashi ka je ci yanzu, an san kana da salary, ko da 50,000 ne za a baka bashi, saboda an san kana tsimayar wani abu a ƙarshen wata. Amma ba inda za ka samu, ba hanyar da za ka abin nan, to bashin sai ga yana wahala. So amma idan ka karɓi aikin da kake da ka samu yanzu, to ka ci gaba a rayuwarka, kana ci gaba da tafiya ne. Kuma babu mamaki, abu na huɗu, gobe ko jibi a cikin CV-nka da bayanin inda ka aiki, ai zaka lissafa da wannan ƙaramin. To kila a babban da ka je ka samu daga baya, wata rana za a zo a yi la'akari da waye ya taɓa yin aiki a waje kaza kuma ƙarami ne, waye ke da experience waje kaza kuma ƙaramin waje ne, amma yanzu sai a fifita ka akan wasu saboda experience ɗinka na jiya da shekaran jiya akan ƙaramin aiki. Hikimomi da yawa a rayuwa. Saboda haka kar ka raina alkhairi da arzikin da Allah ya bijiro da shi a gabanka. Ka yi godiya ga Allah, ka yi sujada, ka gode ma Allah akan wannan falalar komin ƙanƙantanta, ka kamba mata a zuciyarka, ka yadda da cewa Allah masoyinka mai tausayinka shine ya koro maka wannan falalar kuma ka gode. In kai haka zaka ga abin mamaki a rayuwarka. To amma tunda addu'a ka nema, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo maka alkhairan duniya da lahira. Ba ku ce amin ba, ya ce ku ce amin, ko kuna da rowa ne? Ku ce amin, kuma sai Allah da amin ɗinku sai Allah ya kawo muku. Bawan Allah, Allah ya buɗo maka ƙofofin arziki.
Allah ya baka arzikin da ya baka tunani fiye da yanda Allah ya baka arziki fiye da yanda kake tunani, ya kare ka daga sharri fiye da yanda kake tsoro. Allah ya buɗa maka daga falalarsa, ya yassare maka al'amuranka, ya kawo maka babban aiki da na gaba da babban ma duka. Amma idan ka samu babban, ka kawo mana 5%. Allah ya sa mu dace. Ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu abin nan. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna tattauna akan makarantar Ramadan da karatun da ake a cikin waɗannan kwanaki 29 ko 20 ko kwanaki 30 masu albarka, masu alkhairi. Daga cikin abin da Ramadan yake koyar da mu shine koya mana albazlu, miƙawa. Miƙa wannan bata taƙaita da miƙawa ta hannu ba, duk da asali idan aka ce miƙawa alkhairi na hannu, sadaka kenan, amma kyakkyawan lafazi miƙawa ne, kyakkyawan murmushi miƙawa ne, miƙa sa hannu aljihu ka ciro ka miƙa miƙawa ce. Kyautata ma iyalanka da ba su annashuwa da jin daɗi a cikin wannan wata mai albarka miƙawa ce ta musamman, ko ba haka ba? Saboda haka a taƙaice dai abin da ake so, kai ɗin nan ka zama inji wanda yake producing ko yake fitar da alkhairai ko ta ko'ina. Hannunka ya fitar da alkhairi, idanka ya fitar da alkhairi, fuskanka ta fitar da alkhairi, bakinka ya fitar da alkhairi, mu'amalarka da mutane a riƙa jin alkhairi kamar turaren wuta da aka kunna wanda ƙanshi kawai ake. Albazlu kenan. A gwargwadon yadda kake faranta ma mutane rai, gwargwadon yadda Allah zai kawo maka farin ciki. Shi yasa malamai masana sirrin zuciya suke cewa idan kana so kai farin ciki, to ka riƙa sa mutane farin ciki. Wanda ya fi faranta ma mutane rai, in return ya fi samun farin ciki a rayuwarsa. Dalilan na da yawa, amma ba mu da lokacin da za mu ambata. Ko ba komai, ita sa'ada, natsuwar zuciya, walwala da annashuwa ba kai kake ba kanka ba, Allah ne yake kawo. Abin da ke tabbatar da ba kai kake ba kanka ba, akwai wani wanda bai da matsala a rayuwa, komai yana da shi, amma sai ya rasa jin daɗi a rayuwarsa. Me ya dalili? Saboda bai bi tafarkin da Allah zai bashi annashuwar da murmushin zucin ba. To amma idan ka faranta ma bayan Allah rai, to sai a yi maka aljaza'u min jinsil amal. Wane ya faranta ma wane rai, to shi ma sai Allah ya faranta masa. In ka fahimci wannan, za ka gane ashe ba ƙaramar rowa ba ce ka ki faranta ma mutane rai. Mun fahimta? Abu na biyu, a cikin rayuwarka akwai abubuwan da kake nema waɗanda in ka same su da taimakon Allah za su faranta maka rai. To shi ita kuma shi alkhairi ko ita sadakar da zaka bayar ko kyautatawar da zaka yi ma mutane, sai ta zama maka makatar da zaka tsinko wani alkhairi ƙari akan wanda kake da shi. Saboda me? Saboda ka kyautata ma mutane. To yadda ka kyautata, sai Allah subhanahu wata'ala shi ma ya kabo maka ko ya tsinko ko ya saukan maka da alkhairai ta inda kake tunani da inda baka tunani. Abu na uku, wannan wata wata ne na alkhairi, wata ne na jin ƙai, wata ne na share mabayin Allah hawaye. To gwargwadon yadda ka taimaki mutane, ka share musu hawaye, ka kai musu farin ciki a kwanan abincinsu, a gidajensu, gwargwadon yadda rahamar Allah za ta lulluɓe ka gabas da yamma, kudu da arewa. Ko ba komai, wanda yake cin abincin da ka bashi yanzu ibada yake yi, ibadar da Allah ya aiko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da ita, ya ce ku yi azumi, sai yayi ma Allah biyayya yayi azumi. Lokacin buɗe baki sai bai da abin da zai ci, sai kwanan shi ya cika da abin da ka kawo masa. Me kake tunani? Babban alkhairi ne, babban ni'ima ce.
Shi yasa ka yi ƙoƙari ka ga adadi masu yawa suna ci daga arzikinka, suna ci, suna buɗe baki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da shi. Kuma wannan bai takaita, jama'a, a cikin watan azumi ba, sai dai a cikin watan azumi ya kuno akad, ya fi ƙarfi. Amma al'amarin miƙawa da kyautata ma mutane alkhairi ne mai girma. Da yawa daga cikin matsalolinmu, babu mamaki na cututtukan da suke damunmu, tsakaninka da ka warke daga wata cutar da ta dame ka baka sani ba, kila sadaka ce. Ƙila wani a gidanka bai da lafiya, mata ko ya ko mahaifi, ko ƙila tsakaninku da ku samu waraka ku yi sadaka. Yasa hadithin "Dawu mardakum bis sadaqat" hadisi ne ingantacce, muhassan, hasanahu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Sannan ayoyin Qur'ani da yawa suna tabbatar da wannan ma'anar bilistinbat, ma'ana extraction da abin da ayoyin suka kunsa suna nuni zuwa ga cewa ciyarwa da sadaka suna zama waraka, suna zama sanadiyan warakan cututtuka. Daga cikin irin waɗannan ayoyin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyanna alladhina sabaru wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Wannan ma da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum." Duka waɗannan ayoyin da makamantansu suna tabbatar da wannan fahimta da wannan istinbat na cewa sadaka da kyautata ma mutane tana zama sanadiyar yayewar damuwa. Ga su sana'i'ul ma'ruf taqi masari as-su, alkhairi da shuka alkhairi da isar da alkhairi ga mutane suna zama shamaki tsakanin mutum mai aikata aikin alkhairi daga zamewa, daga mummunar ƙarshe, daga tagumi a rayuwa. Duk wanda yake yawan sadaka, tagumin shi sai ya ragu a rayuwarsa insha Allah. Ma'ana tagumi, shiga halin ni ɗansu ko ni ɗansu zan ce misali, ko kai ɗansu, halin ƙaƙanika yi misali, saboda ma'arufi, saboda kirki, saboda ihsani. Akwai wani bawan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi ‘yar shi da wata cuta. Cutar sai da ta zama sanadiyar kullum sai an mata allura, amma duk da haka ta yarinyar bata warke ba. Ya ga likitoci daban-daban. Sai wata rana sai ya haɗu da wani bawan Allah, sai yake faɗa masa cewa ‘yata gashi gashi, na je wajen likita kaza, na je wajen kaza. Sai ya ce, "Bawan Allah, shin kun yi sadaka kun faranta ma bayan Allah rai da wannan niyyar cewa Allah ya warkar da ‘yarka?" Sai ya shiru. Sai ce, "Ina sadaka, amma dai wannan bai faɗo min a rai ba." Ce, "To ku yi mana." Yake ba da labari shi mai ya mara lafiyar, yake cewa wallahi tsakanin sadakar da muka yi zuwa warkewar yarinyar duka kwanaki ne takaitattu. Yarinyar ta warke, sai gashi an daina mata allura, ta miƙe ta ci gaba da rayuwarta. Sana'i'ul ma'ruf taqi masari'as wa anfiqu khairan li anfusikum. Haka akwai wani bawan Allah, shi ma Allah ya jarrabe shi da ciwon farfadiya, ina tunawa ciwon farfadiya. Iyayen shi masu rufin asiri ne, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Har ta kai ga ko akan hanya zai iya faɗi, amma an zo an duba shi, an duba ƙwaƙwalwarsa, an duba komai, ba bai da wata matsala. La'alla wani ido ne ya kama shi, la'alla wata matsala ne, amma dai ba a gano. Shi ma haka bawan Allah ya haɗu da wani bawa na Allah masanin alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, ya ce ku koma ga Allah, ku rinsunar da zukatanku a gaban Allah, tare da ciyar da dukiyarku ga bayin Allah mabukata da niyyar Allah ya ba mara lafiyan ku sauƙi. Sai bawan Allah nan ya je ya ciri wani ɗan ɓangare, ɗan ɓantale na dukiyarsa, ya ba da sadaka. Bayan kwana 2 suka ƙara haɗuwa da wannan bawan Allah, ya ce, ya labarin mara lafiyanka, kun yi sadaka? Ya ce, eh, mun yi. Sai ya ce, in ba za ka damu ba, ka ɗan faɗa min gwargwadon me kuka ciyar. Sai ya faɗa, ya ce, a'a, ai dukiyar da na san ka da ita wannan abin ya yi kaɗan. Ma'ana kana neman abu daga wajen Allah, kai ma ka ba da da ƙarfi, ka ba da da yawa domin a yaye maka damuwarka. Sai ya ƙara a kan adadi, in ban manta ba riyal ne na Saudiya, ya cire riyal 7,000 ya kimanin miliyan kusan 2 ba kaɗan, misali 1.5 ko miliyan 1.700,000 8 haka, sai ya ciyar. Yake cewa akwai wasu bayin Allahn da aka aika musu da wannan sadakar ba ta kai gare su ba, Allah ya ba wannan bawan Allah lafiya. Dama Allah ne mai Allah ne mai zara cutar, shi ne mai warkarwa. Saboda haka a shahid, kar ka yi ma kanka rowa, kai ka kar ka yi ma iyalanka. Duk inda dama ta samu da zaka isar da alkhairi ga bayin Allah, ka isar komun kankantarsa. Ko tafiya kake, ka zo dan gidan mai zaka sha mai, ka ga mabukaci, kar ka ce ka waɗannan sun cika bara kaza. In dai mabukaci ne da alamar faƙa da maskana, bashi. Babu mamaki in ka miƙa mai naira 200, 500 ɗin nan, ya ce Allah ya tsare, Allah ya tsare nan da zai ce ita ce sanadiyyar samun kariyarka a tafiyarka. Kar ka yi ma bayan Allah rowa, kuma a ƙarshen al'amari ya zama kai ne za ka rasa alkhairi. Daga cikin abubuwan da Ramadan yake koya mana, yana koya mana Asabar. Amma wani irin Asabar? Haƙuri wanda aka garwaya shi da aka gauraya shi da juriya. Ramadan ba azumi ne na kasalancewa da kowa ya zama taliya da kalallaba ba. A'a, kawai din baka ci ba baka sha ba, kowa ya zama duk a ta zubewa a masallaci ana bacci da rana. A'a, ai a watan Ramadana ma aka yi yaƙin Badar, jama'a. Ka zama namiji, duk baka ci ba kawai shikenan komai, a'a sai bayan Ramadan, wallahi ba zan iya ba Ramadan. A'a, ana so ka ƙara ƙaimi da karsashi ne wajen aikin alkhairi. Kuma kai ka san lafiyar da kake samu idan Ramadana ya shigo ta sha bamban da da. Ashe yanzu ka ƙara lafiya kenan. To in aka samu lafiya sai a bazama wajen ƙara shuka alkhairi. Saboda haka Ramadana yana koya mana haƙuri, haƙuri wajen aikata aikin alkhairi da juriya, haƙuri akan kuskuren mai kuskure, da kuma ɗaga masa ƙafa ba din komai ba din ya ci albarkacin watan Ramadan. To daga nan kai kuma sai ka gina siffar haƙuri a mu'amalarka da mutane. Ramadan yana koya mana babban karatu, ikhlasi, neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a cikin al'amura. Ikhlasin nan jama'a shine spinal cord, ƙashin baya na duk wata ibada, shine ruhi, numfashi na ibada. Duk lokacin da Allah ya azurta bawa da kyakkyawar niyya a aikinsa, faqad utiya khairan kathira, babu shakka Allah ya bashi alkhairi. Duk wanda kuma ya rasa ikhlasi da neman yardar Allah a cikin al'amuransa, to shine ake masa ta'aziyya din yayi babban rashi. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Liya'budu Allah, ibada, kowace ibada. Ka halarci wannan majalisin, ka halarta dan Allah. Ka buɗe Qur'ani zaka karanta, karanta dan Allah. Ka ce an ungo, ka miƙa, miƙa dan Allah. Ka yi ziyara, yi ziyara dan Allah. Ka tashi da daddare ka yi sallah, ka yi sallah dan Allah. Idan ka gina alaƙarka da Allah a cikin ibadojinka da wannan siffar, to kullum martabarka da ƙimarka da darajarka za ta yi ta ƙaruwa ne a wajen Allah subhanahu wa Ta'ala. Kuma ko ba komai, ɗan adam bai kai ka sarayar da ibadarka saboda shi ba. Wallahi ɗan adam irinka kawai sai kai ibada don ya yaba maka. To me in ya yaban daga nan sai mene, me za ka samu? Zai sa mala'iku su rubuta maka wani abu na lada saboda an yabe ka? A'a, kai ne bakaniken kanka, abinda kai shi za ka kai za ka yi kanikanci ingantacce na ayyukanka. Shi yasa kamar yadda ibadar azumi ibada ce da ba ganinta ake yi ba, ba kamar sallah ba, ba kamar sadaka ba, ibada ce da ba a ganinta. To wannan a fakaice yana nuna mana ka je kai ta aiki da ba mai gani sai mai ganin azuminka, Allah kenan subhanahu wata'ala. Yasa daga cikin tarbiyyar magabata ita ce ɗora mutane akan wata kyakkyawar fahimta. Fahimtar ita ce duk lokacin da za ka iya ɓoye aikin alkhairinka to ka ɓoye shi, sai in akwai wata maslaha da kuma amintuwa daga barazanar riya, to daga nan babu laifi idan ka bayyana, ka ɓoye ayyukanka. A cikin bayin Allah jama'a, akwai mutanen da wallahi sun yi shekara 40 a rayuwarsu suna wani aikin alkhairi, har yanzu ba wanda ya san su suke yi. Har yanzu ba wanda ya san su suke yi. Wasu daga cikin bayin Allah har waɗanda suke da alaƙa da su sun fi shekara 40 suna yin wani aikin alkhairi, amma ba wanda ya sani. Wannan shi ne aiki mai daraja wanda aka ɓoye, aka silin ɗinsa, sai a gobe kiyama a buɗe maka fayil ɗin ka gan shi. Hussein al-Hussein bin Ali Zain al-Abidin bayan ya rasu, ba sai da ya rasu sannan aka gano abin nan Ali bin al-Hussein bin Ali Zain al-Abidin, sai bayan ya rasu a Madina aka ga ashe akwai gidaje fiye da 40 da abincinsa da yake ciyar da su suke rayuwa. Amma sanda yake da rai, ka ji adadin gidaje 40 fiye da haka, ba wanda su ɗan gidajen ba wanda ya san Ali bin al-Hussein yake aikowa da shi. Shi kuma Ali bin al-Hussein bai taɓa faɗa ba. Sai da ya rasu, bayan rasuwarsa sai aka ga wannan alkhairan da ake rarrabawa duk ya ɓace. Yau kwana ɗaya babu, kai an kawo gidanka, ni ma ba a kawo ba, can ma ba a kawo ba. Kwana 3, kwana 4, sannan sai aka gane ashe Ali bin Hussein da yake rabawa. Ina mai rabawa yana ɗauka yana sawa a social media. Rahat musharrikatan wa ruhtu mugharriban shattana baina musharrikin wa mugharribi. Wannan yayi gabas, wannan yayi yamma. Mun fahimta? Ikhlasi jama'a shi ke sa, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa, jarad adatullah allati la tatabaddal wa sunnatuhu, inji Ibn al-Qayyim, wa sunnatuhu allati la tatahawwal. Yake cewa ya ce mun gani mun shaida, har mutane gama gari sun san wannan. Allah subhanahu wata'ala yana azurta mai yin abu dan neman yardarsa shi kadai da wani kwarjini na musamman, da wata ƙauna a zukatan bayin Allah, ƙauna ta musamman mai yin abu dan shi tun a duniya. Sai ka ga maganar shi tana da tasiri, haɗuwa da shi akwai alkhairi, saboda me? Saboda tsarkin zuciyar da aka samu. Asali kalmar ikhlasi ma tana da alaƙa da tace duk wani datti da zai kawo barazana ga madara ne. Shi yasa Allah ya ce walabanan khalisan sa'igan lisharibi, ko khalisan, kaga shine al-ikhlas. Tace idan aka tatso madara, ai akwai dan datti datti da ake samu. To dan wannan dattin da za a ciccire shi shine al-ikhlas. Duk wani datti da kumfan da ba a buƙata a cire, to an samu ikhlasi kenan. Saboda haka sai ya zama sai faran madara kyakkyawa mai sa farin ciki idan an kalle ta. To kai ma aikinka ka kuɓutar da shi daga duk wani datti, daga duk wata daudar da za ta kawo barazana wajen a karɓi ibadar.
Za ka iya yin sallah, wani yana bayanka yana ganinka, kai kayi don neman yardar Allah, ikhlasin sallar, ikhlasin da aka samu a cikin sallar ka sai ta mai tasiri, sai ka canza masa rayuwa, sai sallar shi ta canza tun daga ganin sallar ka da yi, amma kai baka sani ba. Yanzu in ya je ya kyautata sallarsa, kana da lada ko baka da lada? Ta sanadiyar kai kuma kyautata sallar da kai, amma kuma baka san shi ba, sai gobe kiyama zaka gani. A ce wata rana ai ka zo Agga Islamic Center, ka kyautata sallah, ka tsayar da komai yadda ya kamata, ka yi dan Allah, wani ya gani sai ya tasirantu da sallar ka, ya gyara sallah, saboda haka ga ladan ka. Ina tuna ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, Abdul Ghani Al-Maqdisi. Yana daga cikin malaman hadisi da aka ɗaure a rayuwarsu. An sanya shi a wani kurkuku a ƙasar Filistin. Cikin dare wata rana sai ya tashi, ran da aka kai shi ko washe gari, sai ya tashi yana sallah a cikin duhu a cikin kurkuku. Waɗanda suke tare da shi a kurkukun suka lura cewa kai, wannan sallar da wannan ibadar da wannan bawan Allah ya koma gefe yana yi, tare da shi akwai sincerity, akwai yin abu da gaske. Sannan sun ji yadda kirjinsa yake sauti na kuka da ganawa da mahalicci. Garin Allah na wayewa, ba su ce masa komai ba. Sai suka da aka zo aka kwankwasa ƙofar kurkuku inda suke, sai ɗaya jagoransu sai ya ce yana so a fitar da su, suna so su ga mai kula da gidan yari. Aka ba su dama suka fito. Suna fitowa suka ce sun zo ne su musulunta, ba ma musulmai ba ne. Sai aka ce musu me yasa? Sai suka ce saboda shigowar wane jiya da ya shigo kurkuku mun ga abun mamaki tare da shi. Sai aka ce ya gayyace ku zuwa musulunci ne? Suka ce a'a, sallarsa ne da muka gani da natsuwarsa da ibadarsa, mun fahimci duk wanda yake wannan ibadar da wannan siffar alama ce da ke nuna cewa da gaske yake yi kuma addinin shi gaskiya ne, saboda haka muna so musu musulunta. Kaga wala kalima, ko kalma ɗaya bai ambata, ko da awa ɗaya bai yi ba, amma da awa da aiki. Amma wani irin aiki? Aikin da akwai ikhlasi, akwai neman yardar Allah shi kaɗai a ciki. Shi yasa duk lokacin da zuciya ta siffanta da waɗannan siffofi na yin abu don Allah, sai kaga aiki yayi aikin da gabbai suke yi, ayyukan sun samu albarka, sun samu tasiri a cikin rayuwar mutane. A taƙaice, ka yi abu don Allah, ka ciyar don Allah, ka yi zumunci don Allah, ka shuka duk wani alkhairi don Allah. Kar ka yadda ka tambaɗar da aikin alkhairin ka don neman yabon mai yabo. Ka zo a rayuwarka, littafin rayuwarka, fejin da aka rubuta yabon mutane, ka yage fejin ka wurgar. Littafin rayuwarka ya zama babu ma fejin yabon mutane, ba ka ma sani ba. In sun yaba sun yi, in ba su yi ba, ba dama ba dan su kake. Ina fata mun gane. Wannan jama'a babban saƙo ne da ya kamata ya samu wajen zama a cikin zukatanmu, sawa'un da Ramadan ko ba Ramadan ba. Ko magabata akan wannan rayuwar suka rayu, wallahi akan haka suka rayu. Duk abin da zai kawo musu barazana wajen ikhlasinsu sai sun kauce masa. Akwai wata rana fa da Al-Fudail bin Iyad da Sufyan Thauri suka zauna su biyu, sai suka tattauna akan lahira, suka yi ma junansu wa'azi, dukkansu sai da suka yi kuka. Sai Sufyanu Thauri sai ya ce, kai, alhamdulillah, wannan ranar ta yi albarka. Sai Fudail ya ce, me dalili? Ya ce, saboda mun yi wa junanmu maganganun da suka tausasa zukatanmu har muka yi kuka. Fudail nan da nan sai ya ce, kana ganin nisan da nake maganan nan ban yi maganan in ƙawata zance ba din taima tasiri? Kai ma baka yi haka ba? Kana jin maganganunmu da muka faɗa ma juna sun kuɓuta daga neman yaban ɗan uwanmu? Dukkan su fa sun yi kuka, dukkansu sun yi kuka, amma duk da haka shi bai amintu ba, yana ganin kila akwai wani 1% ko wani yanki na cewa ai ina so in ƙawata zance, in kyautata shi domin ka ce na iya kaza ko na iya kaza, kai kuma Allah dai ya sa ka tasirantu. Ibn Umar radiyallahu anhu wata rana ya ga wani an yi sallah haka, sai ya tashi yana sallah. Sai Ibn Umar ya ce, ma haza? Kamar irin ya ce, a kamar sallah kake yi kaza. Sai ya ce, eh, saboda je da daddare ban samu na yi sallah ba. Ibn Umar ya ce, waye tambaye ka kuma? Jiya da daddare, ma'ana sallar dare da ban yi ba yanzu shine. Ce, waye tambaye ka? Baka ji sallar da daddare ake ba, ma'ana cikin duhu ana ɓoye ta ne, ta tajafa junubuhum anil madaji. Kai da Allah, me yasa zaka ce mun kuma jiya baka yi sallah ba? Shi yasa ake kiran aikin da yake tsakanin bawa da mahalicci ake kiransa alkhabi'a. Alkhabi'a asali a Larabci ƙwayan shuka da aka birne a ƙasa. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a. Alkhabi'a kenan, ƙwayar da aka birne ta. Sai yaushe za ta tsiro? Sai a kiyama. To kai yanzu da ka tashi shuka, sai ka shuka a filin ƙwallo, kowa yana gani. Za ta yi tsiro? To in kana so shukar aikin kai ta yi tsiro, ka ci gajiyar ta gobe kiyama, to ka birne ta, ka yi mata ban ruwa har ku haɗu a filin kiyama. Allah ya azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai. Allah ya yarda da mu, yarda da ayyukanmu. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a kula da shi a cikin al'amarin Ramadan shine taqlilul kalami masabata ila dhalika sabila. Ka takaita maganganunka in dai zaka iya, kar ka zama duk yawan farfesancin maganar ka, to in Ramadana ya zo ya kasance maganganun sun ɗan ragu, sai in akan aikin alkhairi. Saboda me? Lokacin da kake maganganu, inda ka musanya wannan bigiran na maganganun da tasbihi da zikiri, ai da ya fi maka alkhairi. Shi kuma wannan Ramadan ɗin zarfu zaman ne, lokaci ne da idan ya wuce ba zai dawo ba. So kaga baƙo ne wanda ya zo maka na 'yan kwanaki da ya kamata ka kimanta shi, ka mutunta shi, ka ba shi matsayi na musamman kafin ya tafi ya bakka. Akwai wata kasida akan Ramadana da nake cewa, ata Ramadanu fi ƙaramin wa haqqu ad-dayfi an yukram lana haqqan bi sahatihi nasimul khairi kay nurham famadha ba'da maqdamihi siwa amalin liman yulham. Ata Ramadanu fi ƙaramin wa haqqu ad-dayfi an yukram lana haqqan bi sahatihi nasimul khairi kay nurham famadha ba'da maqdamihi siwa amalin liman yulham. Nake cewa ata Ramadanu fi ƙaramin, Ramadana ya zo, baƙo ya zo mana a cikin rigar karamci. Wa haqqu dhaifi an yukram, shi kuma haƙƙin baƙo shine a girmama shi. Lana haqqan bi sahatihi nasimul khairi kay nurham. Muna gani a farfajiyar Ramadan, a filin Ramadana, a sararin samaniyar Ramadan, muna jin iska ta alkhairi tana kaɗawa. Me yasa take kaɗawa? Kai nurham, domin ai mana rahama, ai mana a jikanmu. Famadha ba'da maqdamihi, me ya rage bayan zuwan Ramadan? Siwa amalin liman yulham, sai aiki, amma ba ga kowa ba, ga wanda Allah ya turfa magarin sa nono. Allah ya azurta mu. Daga cikin na Exodus, daga cikin Ladubba ko abubuwan da ya kamata a kula da su a cikin Ramadan shine al-irad anil jahili. Ka riƙa kawar da kai akan wautan masu wauta. Duk lokacin da wani ya maka ba daidai ba, to lokacin da ka tanka masa kana mayar masa, to yanzu kana rage ma Ramadan ɗinka daraja ne min haythu la tash'ur. Musamman idan ya kasance a wajen mayar masa akwai amfani da kalmomi, kalimat nabiya, kalmomi waɗanda ba su da kyau masu sosa zuciya. Khudil af wa'mur bil urf wa a'rid anil jahil. Kaga da takaita magana da kau da kai akan wautan mai wauta, waɗannan biyun suna fa'idantar da mu takaita jayayya kenan a cikin Ramadan. Wasu a cikin Ramadana ɗin nan sai su yi awa 2 suna jayayya akan inconclusive na siyasa, akan kaza, akan kaza, a wata awa 1, awa 2, awa 3 misali. Ba laifi ba ne in ka tattauna akan abin da ya dame ka, yana da kyau, amma kar ka tafi yadda mintocin awa 1, awa 2, awa 3 duka. Sannan a cikin awa ɗayan nan babu istighfari, babu tasbihi, babu kaza. To abin da yafi ban tausayi fiye da haka jama'a shine a watan alkhairi, a watan arziki, a watan albarka, kaga an billo da wasu abubuwan fitincinu waɗanda za su shagaltar da mutane su tafiyar da lokacinka. Wani bai samun kyakkyawan lokaci na ya kalli ƙwallon da yake so sai a cikin Ramadan. Wani bai samun cikakken lokaci saboda bai bacci da wuri ya kalli wasu fina-finai sai a cikin Ramadan. A daidai lokacin da rahama take sauka, a daidai lokacin da wasu suka kafa goshinsu suka kife a gaban Allah suke kuka, a daidai lokacin da yau ɗin nan yanzu wani yana gab da ya sauka daga jiya aka fara Ramadana, wani ya kusa sauka kana nan kana lissafin wani abu a gefe, wani ya yi rabi, wani ya yi izifi 10, wani ya yi izifi 8. Yau kuma Ramadana gashi bai yi ba a fi kwana na biyu kenan. To kai yanzu kana ganin za ku yi daidai a gaban Allah gobe kiyama? Ba zai yi ba. Saboda haka duk wani yanayi da duk wata kafar da za a fito da ita na shagaltar da mutane a sa su shagala da kalle-kalle, kar ka yi. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin watan Ramadan wanda yana da alaƙa ta kai tsaye da Ramadan shine muhimmantar da al'amarin Ƙur'ani, kyakkyawar alaƙa da Ƙur'ani, yawaita karanta shi da tasirantuwa da shi. Kar ka yadda rana ta fito ta faɗi, ko da ba a Ramadana ba a ce baka karanta Ƙur'ani ba, ko da shafi ɗaya. To ballantana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinat min alhuda wal furqan, a ce rana ta fito ta faɗi ba karanta Qur'ani ba. Wasu daga cikin malaman Qur'ani suka ce wannan ayar ta shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, abin da saƙon da yake cikin ayar, Allah yana cewa watan Ramadana wanda Allah ya saukar da Qur'ani a cikinsa, hudan linnas, Qur'ani shiriya ne ga al'umma, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sannan abin ba abin da ke cikin Qur'ani sai shiriya da fayyace hanya kyakkyawar da za ta kai mutane zuwa ga samun tsira duniya da lahira. To sai wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayar da aka ambaci Ramadan, aka ambaci Qur'ani, sannan aka siffanta shi da cewa hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, suka ce za mu fa'idanta da wata fa'ida. Fa'idar ita ce hasken da ake samu na Qur'ani, fahimtar da ake samu ta Qur'ani, tasirantuwar da ake samu da Qur'ani, ko shakka babu wacce ake samu a cikin watan Ramadana ta sha bamban da in ba a cikin watan Ramadana. Kuma ka jarraba ka gani, ka samar ma kanka minti 30 bayan ka karanta Qur'ani, a ce kullum za ka ɗauki aya ɗaya ko aya biyu ka fahimce ta. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi. Za ka bani labarin tasirin da zuciyanka za ta samu. Za ka bani labarin natsuwar ƙwaƙwalwar da za ka samu. Za ka bani labarin annashuwa da za ka ji zuciyarka an kewaye ta da ita. Saboda me? Saboda wannan zumunci na aya ɗaya, biyu, uku da ake samu. Abu na gaba shi ma yana da alaƙa da azumi, shine ghaddul basar. Ba yadda za a yi kai kyakkyawan azumi nagartacce gangariya kuma ya kasance idanka yana wulƙitawa gabas da yamma, kudu da arewa, kai ba idanka bai san burki ba, sawa'un akan titi ne ko kuma a TV ne ko kuma a wayoyin nan ne da muke amfani da su. In kana azumi, bakinka ya azumi sai akan alkhairi. Idan kana azumi, idanka ya azumi sai akan ganin alkhairi. Idan kana azumi, hannunka ya azumi sai akan abin da yake da alaƙa da alkhairi. Idan kana azumi, ƙafarka ta yi azumi sai akan abin da yake na alkhairi wanda zaka ci gajiyar shi idan ka koma ga. Ina fata mun gane. A taƙaice waɗannan su ne wasu daga cikin ɓangarori masu muhimmanci waɗanda muke fahimtar ko muka bijiro da su a wannan zama, saboda fahimtar cewa insha Allah za su taimaka wajen kyautata ibadar mu ta azumi da samar mana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba majalisi ko karatun da ya gabata na shekarar da ta wuce, ba mu gushe ba muna karanta suratul Nur. Ƙur'ani kuma haske ne dama, to sai muke karanta surar da aka raɗa mata suna da haske, suratul Nur. Mun tsaya a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa idza balaga al-atfalu ko to na'am. Amma wani hanzari ba gudu ba, ba yau ko gobe za mu karanta waɗannan ayoyi. Akwai tsaraba ta musamman da nake tare da ita ga wannan majalisi ko wannan Ramadana na bana, shine ko ita ce za mu yau da gobe, ƙila da jibi, in mun iya gamawa gobe to shi kenan. Karatunmu zai taƙaita ne akan inna a'tainakal kautsar. Dalilin da ya sa za mu yi wannan karatun shine abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah shine shaida, tun daga Ramadana da ya wuce zuwa yau ban samu abin da ya faranta min rai a duniya kamar inna a'tainakal kautsar. Wallahi ba abin da ya faranta min rai a duniya kamar karatun inna a'tainakal kautsar tun da na bar wannan majalisar Ramadana zuwa yanzu. To sai nake ganin min babi godiya ga Allah mu tattauna akan wannan sura. Abu na biyu shine a lokacin da nake ta ƙoƙarin fahimtar wannan surar da karanta ta, sai nake fahimtar cewa al'umma tana buƙatar ta ji irin falala da romo da alkhairan da suke cikin gajerun surorin nan. Mu kuma gashi ba mu gangaro kusa da su ba, to ba mu san yaushe za mu samu wannan damar ba. To tunda Allah ya haskaka ma zukatanmu wannan tunanin, to bai kamata mu yi kanmu rowa. Dalili na uku shine ayoyin da za mu karanta a ƙarshen surar nan, suratul Nur. A ƙarshen surar akwai wani ɓangare ko kaso mai tsoka wanda yake da alaƙa da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da biyayya gare shi, waɗanda waɗannan ayoyin Suna ƙara ma zuciya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin umarninsa da kuma haskakuwa da hasken da ya zo da shi. To kuma inna a'tainaka al-kautsar jagora ce a cikin surorin Qur'ani wajen bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙara ma zuciya san annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na huɗu na ƙarshe shine kwanakin baya Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu tattauna da wasu bayan Allah akan wani ɓangare na Qur'ani. To daga cikin abin da muka tattauna, sai muka tattauna akan suratul Kautsar. Kowa daga cikin waɗanda suke wannan majalisin, kowa ya ji daɗi, ya farin ciki da abin da aka tattauna. To da yawa daga cikin waɗanda suka halarci wannan majalisin sai suka ce yana da kyau ko da minti 30 ko awa 1 a samu a tattauna akan suratul Kautsar domin alkhairin ya isa ga mutane. To kuma waɗannan bayan Allah masu daraja ne da kima waɗanda bai kamata a kawar da kai daga ɗalibinsu ko abin da suka nema. Saboda haka akara maka Allah, a karanta mana suratul Kautsar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
جزاك الله خيرا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Wannan surar, jama'a, ita ce surar da ta fi gajarta a cikin ƙur'ani gaba ɗaya. Akwai tana da ‘yan uwa surori guda uku, su suka fi gajarta a cikin ƙur'ani. Surori ‘yan uku masu ayoyi uku. Akwai wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai ta biyu wace? Wace ce ta biyu? Na'am? Eh? Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai wace? Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Duka waɗannan surorin suna da ayoyi uku uku. To amma tunda suna da uku uku, me yasa kuma aka ce ita wannan tafi gajarta? Akwai abin da malamai suke la'akari da shi. Akwai gajarta ta ɓangaren adadin ayoyi, akwai gajarta ta ɓangaren adadin kalmomi, akwai gajarta ta ɓangaren adadin haruffa. Gajarta ta ɓangaren adadin ayoyi ba ita kaɗai ba ce, tana da ‘yan uwa. Amma gajarta ta ɓangaren kalmomi fa, duk ƙur'ani babu ayar da surar da ta fi ta takaitattun kalmomi waɗanda ba su da yawa. Kalmominta guda 10 ne. Inna ɗaya, a'tainaka biyu, alkautsar uku, fasalli huɗu ko, li rabbika biyar, wanhar shida, inna bakwai, shani aka takwas, huwa tara, al'abtar 10. To duk ƙur'ani babu surar da kalmominta guda 10 ne kaɗai sai suratul Kautsar. Hakanan ta ɓangaren haruffa, haruffan wannan sura guda 42. Babu surar duka da ita idza jaa da wal asr, haruffan da suke ɗauke da shi sun fi adadin haruffan suratu al-kautsar. Saboda haka sai ka ce wannan surar ita ce mafi gajarta a surar da ba ta da tsawo ta ɓangaren haruffa, ta ɓangaren kalmomi. In ka fara inna, hamza ko da nunun da aliful mad, a tsainaka Hamza, ainun, ba'un, ya'un, nunun, aliful mad, kaf, al-khitab, a'tainaka al-kautsar, alif, al-lam, al-kaf, al-waw, tha, ra, fa, salli, fa'un, sadun, lamun, li, lamun, ra'un, ba'un, kafun, wawun, aliful hamzatu wasl, nun, wan har, ha'un, ra'un, inna, alifun ko alhamz, nunun, shinun, aliful mad, nunun, hamz, kaf, huwa, ha'un, wawun, al'abtar, alif, ba'un, ta'un, ra. Wannan haruffan gaba ɗaya haruffa ne 42, babu irin wannan surar a cikin Ƙur'ani. Kaga ashe wannan surar sura ce ta musamman wacce take ɗauke da wasu sirrori da wasu karatuttuka na musamman. Me waɗannan karatuttukan? Me waɗannan sirrorin? Me waɗannan fa'idojin? Yawansu da girmansu shi ya sa muka zaɓi cewa za mu tattauna a kan wannan sura. Wannan surar sura ce da aka yi saɓani a kan ina ta sauka, wasu ce a garin Makka, wasu ce a garin Madina. Amma dai idan ka kalli abin da ta, in ka kalli gajartanta misali da yanayin abin da take ɗauke da shi na saƙo, sai ka ga eh tana da alaƙa da Makka fiye da alaƙarta da Madina. Idan ka kalli kuma kyautar da aka ce amma manzon Allah sallama, sai ka kalli, sai ka in kai la'akari da wannan sai ka ce kuma tana da alaƙa da Madina. Amma dai duka gobe za mu zo mu ji insha Allah. Wannan sura jama'a an karrama manzon Allah sallallahu a cikinta, an nuna matsayinsa, an nuna martabarsa, an nuna cewa a duk cikin halitta babu ya shi, babu irin shi. Saboda me? An masa kyautar da ba wanda ya samu irin wannan kyautar sai shi. Shi yasa kyautar ma, kamar yadda kyautar ba wanda ya same ta, to haka lafazin kyautar shi ma ba inda ya zo a cikin Ƙur'ani sai a cikin surar da take bayanin kyautar da aka yi masa. A Ƙur'ani gaba ɗaya ba inda lafazin alkautar ya zo sai a cikin inna a'tainaka alkautar, surar da take magana akan kyautar. To sai a nan aka ambaci wannan lafazi na kyautar da aka yi ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wannan sura tana ƙara maka ƙara fahimtar girman Ƙur'ani da matsayinsa da tabbatar da cewa lallai maganar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Takaitattun lafuzza amma masu cike da hikimomi da saƙonni da yawa. Za ka ji a bisa hasken wannan surar ka ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara girmama Ƙur'ani. Gobe ko jibi in mun zo muna karanta ayoyin suratul Nur ƙarshe, sai ka ji ka samu gangara, an samu alaƙa da abin da muka karanta na suratul Kautsar da kuma sakonnin da ƙarshen suratul An-Nur na wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in da falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, sai in Allah ya kai mu gobe. Gobe insha Allah sai majalisin ya zama na suratul Kautsar gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu daga abin da muke ambata, ya sanya bayanai da wannan majalisi da muke yi su zama mana shaida ta alkhairi ranar tashi alkiyama. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka masu daraja, ka raya mu rayuwa mai kyau. In ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah ka kyautata ambaton mu a fadarka mai daraja. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallar mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu. Allah alkhairi da muke roƙa a wajenka baka buƙatar shi, mu ne muke buƙata. Baka buƙatar komai a wajen kowa, kowa yana buƙatar komai a wajenka. Ya Allah kai ne mahaliccinmu, ya Allah kai ne abin bautanmu, ya Allah kai ne mai share mana hawaye, ba inda za mu kai kuka sai wajenka.
Allah kai ne majibincin al'amarinmu, Allah kai ne ka samar da mu daga rashi. Allah muna roƙonka ka jibinci al'amarinmu. Allah ka kaddara mana alkhairi a rayuwarmu. Allah ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ketan masu keta da hasada masu hasada da kulle-kullen masu kulle-kulle da makircin makirai da ido da bakin masu ido da baki. Ya Allah, Allah ka makantar da idon mugaye a kanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka ba mu alkhairi fiye da yadda muke roƙonka, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke tsoro. Allah ka azurta mu da zuri'ar da addininka da manzanka za su yi alfahari da ita. Allah muna roƙonka ka buɗo mana daga taskarka wacce ba ta ƙarewa. Allah ka azurta mu da arzikinka, ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah in ka tashi karɓar rayuwarmu ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah ka amintar da mu firgicin kiyama. Allah ka azurta mu da samun ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tayar da mu a cikin tawagarsa. Allah ka tayar da mu a cikin ayarinsa. Allah ka azurta mu da shan ruwan alkautara daga hannayensa masu daraja cikin aminci. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da aljannar firdausi. Ya Allah ka azurta mu da aljannar firdausi. Allah ka azurta mu da aljannar firdausi. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Allah jikinmu ba zai iya haƙuri akan azabarka ba. Allah kai mai tausayi ne. Allah ka tausaya mana, ka kare mu daga azaba. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka jibinci al'amarin mu gaba ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana wa li abaina wa li jami'il muslimin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم كم لك من عبد صالح في السماء والأرض يسجد لك ويعبدك ويرجوك. ويا ربنا لا إله لنا غيرك ولا رب لنا سواك نرجوه فنعبده. اللهم فأعطنا سؤلنا. اللهم فأعطنا سؤلنا. اللهم فأعطنا سؤلنا. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر. ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولآبائنا وجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.